Assalamu alaikum. Wannan taro da yau da aka hada, mai girma His Excellency Malam Dikko Umar Radda ya kaddamar da ƙungiya wanda ake kira State Steering Committee na wanda zai yi maganan maganin cin zarafi da ake yi. Kuma wannan taro da aka yi, an tara masu ƙarfin hannu da ƙarfin gwiwa ne a wurin yaƙin cin zarafi. Akwai dama a state wanda suke ta ƙoƙari, suna ta ba da ƙoƙari da mandate ɗinsu da kuma irin tsare-tsaren da suke yi wanda ya shafi partners international wanda suka zo cikin state da wanda ya shafi agency na state. Akwai kuma mutane da ake kira civil society wanda su ma sun daɗe suna wannan ƙoƙari. Manyan masu hannu a cikin wannan su ne wanda ake kira religious leaders, malamanmu na addinin Islama, wanda sun daɗe suna faɗakar da amfanin rashin wannan abubuwa da ke faruwa da yadda za a yi abi dokoki, amfanin dokoki a jiha. So muna suna cikin mutanen da aka kaddamar, da kuma sarakanmu, shugabanninmu masu sarauta, gidan sarauta, emirate councils na Katsina, su ma suna cikin mutanen da aka kaddamar da su a yau. Akwai agencies da ya shafi 'yan sanda, da ya shafi DSS, da ya shafi NCDC, akwai irin su NAPTIP, akwai Human Rights Commission, wanda dama sun daɗe suna yin wa'annan abubuwa. To babban abin da ya sa yau aka taru a wannan wuri shine mai girma gwamna ya tattara, ya haɗa kowa da kowa, ya ce a yi aiki akan yadda za a haɗa kai a ci maganin, a kawo ƙarshen wannan abu. Judiciary suna da hannu a ciki, kuma hukumar 'yan sanda su ne suka bi su bibiya su ga abubuwan da ke faruwa. Ita kuma ministry ta women affairs yau an ba ta daman cewa ita za ta yi ƙoƙari ta ba da ƙarfin gwiwa yadda za a yi a haɗa kan wayannan mutane. Su mu namu coordination ne, kuma mu tabbata cewa dokokin nan da aka sa, mu tabbata cewa an yi implementing ɗinsu. To babban abin da nake son in yi magana a kai shine yasa abin da aka zaɓi wannan ministry shine ita uwa ita ta san inda kuka inda ke maɗanta ciwo. So shine yasa aka ba wannan ministry kuma dokar ƙasa wanda ake kira National Gender Policy shine yasa. To a wuri gidan mai girma gwamna, ita ma a wurin ɓangaren office ɗinta sun nuna suna da tausayi da jin kan wayannan abubuwa da ke faruwa na cin zarafi. So shi yasa yau tare da uwar gidan mai girma gwamna aka kaddamar da wannan committee, shine ake kira State Steering Committee on Gender Based Violence Activities. Abu na biyu kuma da aka yi, akwai dokar da ake kira Violence Against Persons and Prohibition Act. Wannan ita doka ce da aka fitar da ita na bima dan adam hakkin shi akan cin zarafi, ko mace ko namiji ko babba ko yaro. To shine wannan doka yau Katsina State tana cikin jihohin da bata fito da wannan doka ba. To amma kuma yau Allah ya sa da gudunmuwar majalisa ta state abin sun ba da gudunmuwa sosai na tabbata wannan doka an fito da ita, kuma shi ma mai girma gwamna ya sa mata hannu. To abin da ya sa aka taru yau shine ana son Nigeria da duniya gaba ɗaya ta sani yau Katsina State ita ma ta kwatan makanta yanci na wurin fannin fito da dokar VAP law da Child Protection Law.
Na'am, kin san a kowane lokaci kafin a ce an yi taro ko an kafa kwamiti sai an yi bincike. A wani ma'auni kuka aza jihar Katsina akan ire-iren waɗannan abubuwa?
Gaskiya a ma'aunin da aka asa Katsina a ko a map ɗin Nigeria, jihar Katsina tana nuna ja, tana nuna red. A duk cikin jihohin Nigeria, Katsina ne da wata state guda ɗaya, su biyu ne kaɗai ba su yi passing wannan doka ba. Amma yanzu da yunkurin mai girma gwamna da ya ji wannan, ya ce to lallai ba za a bar Katsina State a baya ba. Shi yasa yanzu mu ma mun yi joining wannan League of States ɗin wanda suke Suke da wannan dokar. So Katsina State ko a map ɗin Nigeria wurin harkar cin zarafi gaskiya a ja muke, amma dai yanzu alhamdulillah mun fita wannan rating ɗin da aka yi mana.
To ƙarshe, wani fata ke?
Kwamishina, Akwai yara da ake ba almajirai ba ne ba, suna da 'ya'yansu a garuruwa na gefen Katsina, ana turo su ko suna cewa da kansu neman ma kansu abinci. Yana daga cikin aikin ku na ku kula da wannan?
Eh, ƙwarai da gaske. Akwai dokar da mai girma gwamna ya fidda wanda ake kiranta Child Hawking Law, kuma akwai a cikin Child Protection Law yanzu da aka yi passing, ya kawo tsarin cewa yaro bai kamata iyaye su bar su ba suna yawo haka a titi, specifically lokacin makaranta. Wannan shirye-shiryen da wannan gwamnati ne, so idan ma yaro zai je ya nemi wani abu, ya zama na cewa bayan an tashi makaranta ne. Sannan kuma shi wannan yaron, kowane iyaye ya kamata ya ɗauki nauyin kula da ɗan shi. Kada ka bar ɗanka a titi, kada ka kai shi wani wuri inda zai wahala. Wannan nauyi ne a kanka. So ya kamata iyaye su ma su yi yunkurin cewa sanin cewa dokar ƙasar jihar Katsina yanzu ta fito da doka cewa duk wanda ya haifi ɗa ya nemi yadda zai kula da shi, kada ya bar shi a titi ko ya je bara ko sauransu.